Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na 13. Hajiya Maryam wani irin kuka take tana girgiza Bilal, amma ko motsi bai yi ba. Kuka take tana kiran sunansa, tana cewa, "Dan Allah dan Annabi Bilal ka tashi, kada ka sanya zuciya ta buga, dan Allah kada ka mutu ka bar ni. Bilal, dan Allah kada ka bar ni." Ɗib ta ji alamar Bilal fa ya tafi kenan. Sai dai tashin zance. Bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Wani irin hali ta shiga ta tashi tana kuka. Babu salati balle kiran sunan Allah. Tana ji tana gani aka ɗauki Bilal don yi masa wanka. A wannan lokacin ne ta tashi tamkar an fisge ta. Sauri take sosai don tana son isa inda take son isa ɗin. Hawayenta sun ki tsayawa, kanta na sara mata, tamkar zai rabe gida biyu. Sashen Hajiya Inna ta wuce ta banka ƙofar ba tare da ta tsaya wata wata ba, ta faɗa ɗakin Hajiya Inna. A bakin gadonta ta same ta, ta yi tsaye tana kallon ta, sannan tana huci. Ta fara magana cikin kuka na rashin madafa. "Wallahi yau ba sai gobe ba, yadda Zulfa ta kashe min ɗana, ita ma sai na kashe ta. Don wallahi ba zan dinga kallon ta tana numfashi ba, alhali ni kuma nawa ɗan ya mutu ta sanadinta." Kalmar mutuwa da ta faɗi ya ƙara wa Inna shiga ruɗu da firgici. Ta tashi da sauri tana hawaye, jikinta sai rawa yake tamkar makaɗi. Daman kuma ga jikin tsufa. Ta wuce Hajiya Maryam ba tare ta ce komai ba. Sauri take har bata san mintocin da ya kawo ta ɓangaren Hajiya Maryam ba. Salati ta saka tana kuka tana cewa, "La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah, idan mafarki nake ka sa in tashi. Me nake gani haka? Gawar Bilalu na nake gani a gabana? Da gaske daman mutuwar kai? Ya Allah ya ji kan wannan salihin bawan naka. Ya Allah ka haskaka masa kabarinsa. Wayyo, shikenan jikokina sun fara tafiya suna bari na. Wayyo Allah na." Dukkanin mutanen wajen sai da suka tausaya wa Hajiya Inna, dan sun san irin soyayya da ke tsakaninta da Bilal. Kaf jikokinta bayan Zulfa babu wanda ya kai Bilal. Da hatta yayi ma ita ce ta karɓe sa ta yaye sa. Ko shawara zai yi baya fara yi da iyayensa sai dai ita, dan shi tamkar uwa Hajiya Inna take a wajensa. Ranar kusan 2 aka so a yi, don Hajiya Maryam da Hajiya Inna dai da hawan jini ya kama su sosai, don Hajiya Inna nata ya kusa kai 200, abin da ya ƙara familin Alfas tashin hankali kenan. Kowa ka gani a gidan yana cikin wani hali, Murasha kuwa tana can rai a hannun Allah. Ba ta sanin wanda yake kanta, babu in babu a'a, ta zama tamkar mutum mutumi. Ba a yi tashin hankali ba sai da aka zo fita da gawar Bilal. Da gudu Hajiya Maryam ta taho tana ihu, tana turje-turje, tana cin mugayen alwashi akan Zulfa, wanda duk wanda ya ji ya san ba a cikin hayyacinta take ba. Hajiya Inna kuwa jikinta rawa ya kama yi, ta kasa gaba ta kasa baya. Kiran sunan Allah kawai take, yayin da ɗaukakin jama'a suka yi masa sallah sai zuwa gidansa na gaskiya. Rai kenan ba a bakin komai yake ba. A ranar babu abin da Hajiya Inna ke tunawa sai abin da ya faru ɗazu, irin cin mutuncin da Zulfa ta yi wa Bilal. Bayan abubuwa da yawa da take tunawa da babu abin da zai hana yi wa Zulfa mummunan alkaba'i irin wanda Hajiya Maryam ke yi mata. Har lokacin kuka take tana cewa, "Allah ya isa tsakanina da ke Zulfa, kuma insha Allah sai ke ma an yi miki abin da kika yi wa Bilal. Insha Allah sai son wani ya kama ki kin mutu akan sa ke ma." Ire-iren waɗannan mugayen alkaba'in take bin Zulfa da shi. ‘Yan kanzagin Hajiya Raihana da muƙarrabansu sai zuga Hajiya Maryam suke akan mummunan hukuncin da ya kamata ta yi wa Zulfa. Su uku ne a ɗakin Hajiya Maryam ɗin. Su uku ne a ɗakin Hajiya Maryam ɗin. Hajiya Raihana da Hajiya Bilkisu sai kuma Hajiya Maryam ɗin. Idanuwanta sun yi jawur tamkar garwashi, jijiyoyin kanta sun tashi sosai, sai numfarfashi take tana kallon silin, tana tariyo rayuwarta da ta ɗanta. Hajiya Raihana na kallon ta sai kuwa ta kyafta Hajiya Bilkisu ido, don a yanzu take son su fara haɗa wa Zulfa gadar zare mai matuƙar ƙarfin da ba za ta iya fita ba. Da a duniyar ta yanzu babu abin da ta ƙi jini irin Zulfa, ko tsanar da ta yi wa mahaifiyarta ba ta kai ta Zulfa ba, don ko a yanzu mijinta ya fifita Zulfa a dukkanin 'ya'yansa. Wannan yasa ta sanya wa ranta raba Zulfa da familin Alfas ta ƙarfi da yaji. A hankali Hajiya Bilkisu ta matsa kusa da Hajiya Maryam, ta dafa kafaɗar ta hankali ta fara magana cikin salon tausayi da kuma na jan hankalin wanda ake son yi wa ɗin. "Ki haƙuri ƙawata, kada ki sanya damuwa a zuciyarki ya zo ya yi miki illa, ki maida komai ba komai ba. Duk da na san mutuwar ɗa da zafi, musamman ma ɗa irin Sai ta faɗa hakan tana kuka sosai har da majina. Ganin haka yasa zuciyar Hajiya Maryam ta ƙara tsinkewa, ta fashe da kuka. Sai kuwa Hajiya Raihana ta fara magana. Cikin fushi Hajiya Raihana ta fara magana, tana riƙe da kafaɗar Hajiya Maryam. Yanzu lokaci ne na rama dukkanin cin kashi da cin mutuncin da Zulfa ta dinga yi wa Bilal. Saboda haka dama na yi mata asirin da za ta ji sam ba ta son zaman Amerika ta da. Da sauri kalmar ta makale don jiyo muryar Hajiya Maryam tana cewa, dama ke kika yi mata asirin da yasa ta dawo ta kashe min ɗa? Raihana, ai ba Zulfa ce ta kashe min ɗa ba, har da ke. Ta faɗa hakan tana kuka sosai don sai ta ji ƙiyayya da take wa Zulfa tana son ta dawo kan Hajiya Raihana. Da sauri Hajiya Bilkis ta ce, haba ke kuma, ta yaya Raihana za ta yi abin da za ta kashe miki ɗa? Duk kubar wannan maganar dan Allah. Dan ita Raihana ta yi hakan ne don a gaggauta auren Zulfa da Bilal ɗin. Ashe ita Zulfa ta shirya wani ɓoyayyen ƙudurinta akan Bilal ɗin. Sai a lokacin Hajiya Raihana ta yi magana, haba aminiyata, kin san fa ni na ƙara haɓaka yadda za a yi a gaggauta auren saboda halin da ɗanki zai shiga idan bai auri Zulfa ba. Kin ga dama baya bayan auren sai mu san yadda za mu ɓata Zulfa a wajensa har santa a hankali ya fice masa, ni a plan ɗina kenan. Hajiya Maryam ta ce, to ki yi haƙuri Raihana, raina ne kin san a ɓace ki, amma dai yanzu abu ɗaya nake jira shine ganin bayan Zulfa. Daidai lokacin suka ji an turo ƙofa da mugun ƙarfi. Hajiya Inna suka gani a gaban su tana wani irin mugun huci, tana nuna su da hannunta, sannan ta ce, dukkan ku babu laifi abin da kuka aikata, amma ku sani yau ba sai gobe ba za ku bar gidan nan. Tana faɗar haka ta wuce cikin matsanancin fushi. Sosai hankalinsu ya tashi don sun tabbatar wannan tijararriyar tsohuwar ta ji komai. Hajiya Bilkisu ta ɗora hannu a ka wacce kaf gidan ita ce mata ta farko da aka fara aurowa. Ita ce matar ɗan Hajiya Inna na farko, saboda haka ta fi kowa sanin halin Hajiya Inna. In dai ta ce za ta aikata abu sai ta aikata, straight forward ce. Ta ce wannan tsohuwar ya zamar mana wajibi mu yi maganinta, idan kuwa ba haka ba wallahi ina mai tabbatar muku ba za ta yadda ta bar mu ba. Akwai wani mummunan abin da ta shirya. Ni daman a jikina ina ji kamar wannan maganar da muke wani yana jin mu. Hajiya Maryam kuwa gani take komai zai faru ya faru, tunda ta rasa ɗanta bata ga wani abu da zai dame ta ba kamar mutuwar ɗanta ba. Saboda haka tunda ma suka fara maganar bata ce musu komai ba. Hajiya Raihana ta taɓe bakinta sannan ta tashi, amma bata ce musu komai ba. Ta wuce ɓangaren ta kai tsaye don akwai abin da take son shiryawa yanzu a ɓangaren ta. Tana shiga sashen nata ta tarar da su Hajiya Munira, Rabi, Ramla, duk 'ya'yanta ne. Rabi da Hajara suna da aure, sun zo ne saboda rasuwar da aka yi. Suna gaishe ta ma bata amsa ba, ta wuce cikin sirri. Da a wannan halin da take ciki bata son kowa ya tsare ta. Tana shiga Hajara ta kalli Rabi ta ce, oh, wai ni me yake damun momi ne kwana biyu? Haka nan fa da muka yi faɗa da Abban Tasnim, na zo gida ina faɗa mata bata saurare ni ba. Ita dai hankalinta yana wani wajen, kuma na yi na yi don in gano abin da ke damunta, na kasa ganowa. Ta faɗa hakan tana kallon sauran 'yan uwan nata, ko su sun san abin da ke damun mahaifiyar tasu. Dukansu babu wanda ya ce komai, na su ma suna cikin halin da take ciki. Sai Ramla ce wadda suke cewa Hibba ta ce, I don't know gaskiya, don bana ci ga abin da ke damunta ba, amma ya rasa alaƙa da baƙin cikin waccan tsinanniyar yarinyar da Daddy ya ƙwallafa rai a kanta, yarinyar da Dad ɗinmu ke wulaƙanta mu saboda ita. Munira duk tana jin su, ta kasa magana, dan ita tunda aka rufe mata baki baƙin ciki ya ishe ta. Gashi dai tana son yin magana amma ta kasa, dan a lokacin da ta gane halin da mahaifiyarta ta jefa kanta, wato nutso cikin 'yan tsafi, sai gaba ɗaya ta gaza nutsuwarta, don abin har ya shafi karatunta, don ko exam ɗin da suka yi a school babu wani abin arziki da su taɓuka. Gashi har yanzu ta kasa faɗa wa dad ɗinsu sakamakon ta na school, don babu abin da ta yi na a zo a gani. A ranar da ta kama mahaifiyarta ta so a ce kowa ma ya ganta, amma da yake ta iya takunta sai ta nuna wa mutane babu abin da ya faru. Har aka fara ganin Munira a matsayin mai ɗan taɓin hankali. Tsoronta ɗaya yadda mahaifiyarta ta yi mata jan ido akan sanya mata ido, idan ba haka ba duk abin da ya shafe ta ita ta so. Ita da take ‘yarta ta yi mata haka, ina ga wani kuma. Saboda haka take tausayin Zulfa, saboda yadda suka sako ta a gaba bata manta magana da ta ji jiya mahaifiyarta na yi ita da wata ƙawarta ba. Wai akan lallai sai sun ga ƙarshen Zulfa ɗin. Ita ta rasa me Zulfa ta tsone musu a duniya da suke son dole sai sun ga bayanta, kuma ba iya mahaifiyarta ke farautar Zulfa ɗin ba.
Sai dai randa 'yan rashin mutuncin Anty Fati na kusa. Cewa take babu inda za ta, ai ba akuya ba ce ita balle ya mayar da ita inji.
Rabi da kwata na gidansu suna farautar ta a hannu. Sai a lokacin hawaye masu zafi suka zubo mata, tana da damar tono sirrin mahaifiyarta mai girma, idan ma wani abin ba za ta iya faɗarsa ba.
Dama Momi, Daddy ne na gan shi duk jikinsa a sanye. Ban sani ba ko wani abu aka yi masa.
Bayan wannan halin na tsafi akwai wani Halin na mahaifiyarta, wanda matuƙar ta tona mahaifiyarta wannan sirrin, shikenan ta koma abin tausayi, don babu wanda zai ƙara kallon ta da idon rahama.
Shut up. Fitar min a ɗaki malama. Kada ki ƙara kawo min munafurci. Munafuka mara hali kawai. Shi uban naki ya neme ni mana. Sai ke ce ‘yar kanzagi. An yi gadon munafurci wajen mai dattin hula.
Share hawayenta ta yi ta tashi ta wuce ɗakinta. Tana zuwa ta buɗe wayarta sai ta ga miss call ɗin Nurain har biyar.
Tsohuwar ubanki. Ai dole ki zo kina min laɓe. Get out of my sight.
Ta ɗauka bakinta na kakkarwa don zazzaɓi ne ke neman rufe ta.
Ta faɗa hakan cikin hargagi.
Don duk sa'ad da ta tuno da abin da mahaifiyarta ke aikatawa sai ta ji kamar ta kashe kanta.
Don har a zuciyarta ba ta son yarinyar tun fil azal. Gashi dai ita ce da kanta ta haifi ɗiyarta, amma kuma sam ba ta jin ɗigon santa.
Nurain ya ce, "Munirat, wai ni kwana biyu na kasa gane kanki.
Don tun farko ta cire ta a cikin 'ya'yanta saboda katsalandan ɗin da surukarta ta yi mata, ta dage sai an sanya sunanta.
Ba dai wani abu ke damun ki ba ko?" Share hawayenta ta yi gwanin tausayi sannan ta ce, "Babu komai, I'm feeling fine." Ta faɗa hakan tana wasa da 'yan yatsun hannunta.
Ita kuma ta dage sai an sanya sunan mahaifiyarta.
"Yanzu baki da lafiya shine kika yi shiru?
Rana ɗaya kawai ta ji ya raɗa wa 'yarsa sunan mahaifiyarsa.
Kin san yadda hankali na ya tashi kuwa?
Tun daga ranar ta bar musu 'yar ta yafe ta, don ko shayar da ita ba ta yi ba, sai mai shayarwa aka samu ta shayar da ita.
Da Allah yanzu ba sai an jima ba, ki fito ni zan kai ki asibitin. Da daidaita sahu na, kin san yanzu na fito aiki ma." Murmushi sai ta yi sannan ta ce, "No, ka bar shi kawai, gidanmu fa rasuwa aka yi."
Wata ƙanwar Muhammad wacce suke 'yan uba da ita, ita ce ta shayar da 'yarsa.
Da sauri ya ce, "Ya subhanallahi, waye ya rasu?"
Bayan ta yi shekara 5 ya ɗauko ta a gidan mahaifiyarsa, don Allah ya ɗora masa son yarinyar sosai.
Cikin mutuwar jiki ta ce, "Yaya Bilal ne ya rasu." Cikin kiɗima ya saki sitiyarin yana neman yin hatsari. Kansa na juya masa ya samu waje ya tsayar da adaidaita sahu akan titi.
Tana fita Anty Fati ta dafe kanta don sam ba ta son damuwar Muhammad, amma ya zama dole ta yi biris da shi, don shi duk sanda ya fushi sai ya buƙaci mace.
Mutanen da suke adaidaita suka fara cewa, "Haba malam, idan shaye-shayen ka za ka yi ka bari mana sai ka sauke mu, wannan ai rashin hankali ne."
Ita kuma mace ce mai rauni, ba ta son damuwa, saboda haka ta naɗe kafaɗarta ta ci gaba da chat ɗinta da ta buɗe na matan TikTok.
Suka faɗa hakan ba don sun tabbatar wa kansu yana shaye-shayen ba. Saboda kalamarsa da kwarjininsa kana ganin sa kaga salihin yaro. Sun dai faɗa hakan ne don sun ji haushin yadda ya yi wasa da ransu.
Aliyu. Da sauri na juyo ina murmushi na ce, to na ji Ahmad, na kuma gode da abin alkhairin da ka yi min.
Sosai Nurain yake cin duniyan na juya masa, wanda ya ɗauki nauyin karatunsa tun yana ƙarami, wanda ya ɗauki nauyin komai nasa na rayuwa, yau shine ya bar duniya.
Yanzu dai abu ɗaya ne ya rage min ta yadda zan shawo kanta ta yadda ta ci gaba da aikin da ni.
Bai san Munira ba sai ta dalilin Bilal, saboda yana yawan zuwa gidan wajensa kamar yana gari.
Ahmad ya murmusa sannan ya ce, haba man, kada fa ka zama rago. Yanzu ɗan wannan aikin ma sai na faɗa maka yadda za a aiwatar da shi?
Ko jiya jiyan nan sai da suka yi waya da shi. Tsabar yadda ya firgici haka ya kira amininsa Faisal a waya ya ce ya zo ya tuƙa sa zuwa gida.
Ai shi yasa na faɗa maka kai za ka ƙarasa sauran game ɗin. Taimako ɗaya zan yi maka wanda ya zama da dole in yi maka shi.
Hajiya Raihana tana shiga ɗakinta ta ɗauki wayarta ta danna wata namba, kiran farko aka ɗaga, da alama kuwa namiji ne.
Idan har ta dawo za mu je ni da kai, sai in ba da uzurin cewa zan tafi karatu.
Sai kuwa ta ce, "Ɗan tsitu, ina so yanzu ba sai an jima ba.
Amma fa sai mun haɗa da addu'a, don wallahi wannan yarinyar 'yar rigima ce.
Sunan wannan tsohuwar da na baka kwanaki, ina so a yi min aiki a kanta, a doɗe mata kunnuwanta duka biyu yadda babu yadda za a yi ta iya wata magana."
Nan dai muka ci gaba da hiranmu, ina saƙa yadda Zulfa za ta karɓi abin da ta shuka. Soyayyarmu da Rukayya ta yi nisa sosai, tana so na ina son ta kamar yadda shi ma Ahmad da Rabi suka ɗinke gwanin ban sha'awa.
Tana faɗar hakan boka ɗan tsitu ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya ƙirƙira wata irin mahaukaciyar dariya, sannan ya ce, "To uwar ɗakin mu, an riga da an gama, ki barcinki da munshari."
Shi dai Ahmad ya kusa kai kuɗi, ni dai da saura tukunna, don so nake in ɗan ƙara zama da ƙafafuna ba kamar Ahmad ba da yanzu yake aikinsa.
Ita ta kashe wayarta tana wata irin dariya ta ce, "Fili, yau zan yi maganin ki tsohuwa." Sai ta tashi ta koma sashen Hajiya Maryam don tana son ta ga komai a idonta, tamkar da yadda bokanta ɗan Sittu ya yi mata alkawari.
Zulfawan. Ina kwance cikin komin wanka wanda ya ƙawatu sosai, sai ƙamshin rose flower yake.
Bayan wata abubuwa da yawa sun faru, cikinsa kuwa har da rashin kunnuwan Hajiya Inna.
Kamata ya in ji daɗin wankan da nake saboda yadda ruwan mai ɗan ɗumi ya ratsa jikina.
‘Ya'yanta da jikokinta duk sun yi baƙin cikin faruwar hakan, sai dai wasu a cikin jikokinta cewa suke Allah ya ƙara, don san bakinta baya gajiya, ko baka shirhinta ba sai ta shiga taka.
Amma kuma me, zuciyata a cunkushe take sosai, ban san me yake faruwa da ni ba. Kusan kwana 2 bana jin daɗin zuciyata. Ko kewar gida nake oho.
Idan ka ganta yanzu sai ta baka tausayi, don kurum-kurum take an yi maganin har an gaji.
Gashi dai ina waya da daɗina har ma da Hajiya Inna. Amma kuma zuciyata a cunkushe take. Sai dai abu ɗaya nake ganin zai yi min amfani shine in koma Najeriya.
Zulfa One. A ɓangare na ma kuwa ba ƙaramin daɗin hakan na ji ba, saboda daman bayan Bilal sai ita waɗanda ke damar min rayuwa.
A fili na ce no no, don na san ba zan iya komawa ba. A fahimta ta Najeriya ƙasa ce ta takura da sanya wa mutum damuwa.
Saboda haka na ƙara naɗe ƙafafuwana ina cin karena babu babbaka.
Ko da bai shirya zuwan hakan ba. Ga Bilal da ya damar mata rayuwa, anya kuwa komawarta za ta yiwu a wannan time ɗin?
Gashi na samu direba wanda ko me na ce yayi sai yayi. Yau ma kamar kullum na tashi zan tafi aiki. Na shirya cikin riga da wando, rigar tsukakkiya da ita, ta bayyanar da shape ɗina tsaf, wandon fara domin mai buɗewa sosai ta ƙasa, don sai ka ɗauka ma siket ne.
A hankali na fito daga komin wankan na sanya tawul na fito. Na zauna na shafe jikina da mayuka masu daɗin ƙamshi da sanya nishaɗi. Ni ma abociyar son ƙamshi ce sosai.
Amma wandon ne kawai na masu ido da kwalli, wanda blue ne light mai haske, rigar kuma fara ce sol.
Duk da na kasance shuwa, amma Allah ya ɗora min son ƙanshi da dukkanin son wani ma'abocin ƙamshi.
Na sanya belt na yane kaina da ita. Na sanya siririn glass ɗina fari sol, amma babba ne mai cika ido.
Bayan na gama ne na zauna kan sofa na buɗe iPhone ɗina. Na shiga neman layin Murasha.
Takalmina kuwa irin canvas ɗin nan ne na zuwa aiki babba da shi, shi ma fari sol da shi.
Bugu na biyu ta ɗaga tana wa alaiki salam Zulfa, tun da kika tafi sai yau kika neme ni.
Ina fitowa na fara shiga ɗakin Hajiya Inna, na samu mai aikinta suna wanke mata banɗaki.
Yanzu ma ina jin wata buƙatar ke da ita, shi yasa kika bugu.
Na ƙarasa bakin gadonta na fara tashinta daga bacci.
Ina son kiran ki amma na san idan na kira ki cewa zaki na fiye surutu.
A hankali ta tashi tana ƙare min kallo.
Shi yasa na barki ki shana sosai, 'yar gidan Hajiya Inna.
Ni ma kallon ta nake, na ce, "Ya aka yi ne ‘yar kurma, ko kina da magana ne?" Na sanya dariya ina kissing ɗin kumatunta sannan na fita.
Surutunta nake ji yana ratsa dukkanin kunnuwana.
Sai dai har zuciyarta bana jin daɗin canjawar Hajiya Inna.
Da yake earpiece na sanya sai da ta gama tsaf.
Dan tun da Bilal ya rasu ta daina sakar min fuska, kullum fuskarta a tamke tamau.
Sannan na ce, kai gaskiya mutanen Najeriya kuna da surutu da yawa.
Tun daga nesa na hango sa yana tsaye a bakin mota yana jiran mu.
Yanzu tun da na kira ai shi kenan ki kai wa Hajiya Inna mu yi magana.
Kallon tsaf nake masa wanda a rayuwata ban taɓa kowane namiji ba.
Na nemi wayarta amma switch off.
Ban san me yasa kullum sai in ga yana ƙara min wani irin kwarjini ba.
Murasha ta ƙin shiru ta ce oho, dai da ba a san halin balbela ba da sai
Ko na yi niyyar ci masa mutunci idan ya Sai ko Munirat, don ma ni ɗin bana sakar mata don dukkaninsu ban yarda da su ba.
Murasha ta miƙa mata wayar, sai kuwa na ji ta ce, "Kai Murasha, gaskiya kin iya talla.
Tun abin da ya faru akan mahaifiyata.
Yanzu shine
Hatta Murash yanzu ta daina zuwa inda nake.
kike ɗauka ta hoto ina faɗa?
Tun abin yana damuna har na haƙura, don ko na je sashen su wajen ta ba ta ko kallo na, ƙarshe ma sai ta fice ta bar ni a zaune.
Ashe dai kin yi gadon gulma gun uwarki 'yar Maiduguri. Kai ni dai Allah ya bani surukai masu ƙarfin jini don gashi duk sun goga muku baƙin hali."
Saboda haka ni ma sai na daina zuwa sashen nasu baki ɗaya. Na mayar da kaina tamkar ba ni da wasu 'yan uwa a gidan, don na fahimci suna ɗora mutuwar Bilal a kaina ne, ni kuwa ko a jikina.
Dariya na dinga yi, sai a sannan ta gano ai bidiyo call ne. Sai kuwa ta ce, "Kai na rasa mugun iri. Zulfa, ashe ke ce kike yin bidiyo call?"
Don a gani na mutuwar Bilal tamkar hutu ce a gare ni.
Dariya muka dinga yi ni da Murasha.
Daidai Aliyu zai rufe motar idanuwanmu suka haɗa na juna.
Tana cewa, "Oh, duk faɗan mutum turanci ma bai iya ba.
Wani abu na fara hangowa a idanuwansa, sai na ji jikina duk yayi sanyi. Duk masifa da tsaiwata na rasa abin da yasa bana iya yi masa komai yasa hakan oho.
Sai mu waɗanda aka goga ƙarfin jini, kin ga ai dole mu iya turanci." Bata haƙura ba har sai da ta janyo Murasha ta ranƙwashe ta tana cewa 'yar jakar uba mai ƙaton kai irin na uwarta.
To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin na gaba domin jin yadda.
To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta.